'Ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba. 'Ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba, mu ne 'ya'yan baba. 'Ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba. 'Ya'yan baba, 'ya'yan baba, 'ya'yan baba, mu ne 'ya'yan baba.
Na ji daɗin wannan buƙatu naka domin haɗa 'ya'yanmu aure da za a yi. Ko babu komai, kaga ai zan haɗa zuri'a da kai ranka yaɗe.
Haka ne, amma kuma kafin hakan ya yiwu akwai sharuɗa da nake so in kafa maka idan za ka iya aiki da su kenan.
Me ya sharaɗin ka ranka yaɗe?
Sharuɗa uku ne. Na farko tukunna, idan aka ɗaura auren nan, igiyar auren nan hannunta, ma'ana ita za ta dinga faɗa a ji a zamantakewarsu na aure.
'Ya'yan baba.
Na biyu kuma ba za a yi mata kishiya ba, saboda 'ya'yan baba ba a musu kishiya. Sannan na uku, duk abin da take so, duk halin da ake ciki, sai an nemo mata abin nan ko ina za a shiga. Idan ka cika wa'annan sharuɗan, ina tabbatar maka da cewa zan amince a ɗaura wannan auren.
'Ya'yan baba.
Ranka yaɗe, wannan ba komai ranka yaɗe. So da yawa ana aure matan ke mulkan gidan. Ai ba kan mu farau ba ranka yaɗe. Babu damuwa ranka yaɗe.
Sannan kuma akwai magana ɗaya. Duk faɗin ƙasar nan babu wani gida da yake da daraja kamar gidan baba. Saboda shi ne gidan da za a sami 'yanci, kwanciyar hankali da zaman lafiya.
'Ya'yan baba.
Duk wani gida da ba gidan baba ba ne, a kurkin kaji ne. Saboda haka idan aka ɗaura aure tsakanin 'yata da ɗanka, ɗanka zai tattaro ina shi ina shi dawo gidana da zama.
Babu damuwa ranka yaɗe. Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin ka ranka yaɗe. Duk abin da kake so shi za a yi. Mun ji mun amince ranka yaɗe.
'Ya'yan
Alhamdulillah. Na ji daɗi da ka amince, yanzu ka samu dama za ka zama sirikin. Sannan kuma kai ne ministan mai a halin da ake ciki ko? To kar ka damu, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ni Alhaji Ibrahim Baba Dan Kwairo zan sa ka zama mataimakin shugaban ƙasa.
Na gode sosai. Na gode ranka yaɗe. Allah ya saka da alheri ranka yaɗe. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode ranka yaɗe. Allah ya saka da alheri. Na barka lafiya.
Ya
Na barka lafiya.
'Ya'yan baba da kuɗi ya ba mu shi baba ba mai taka mu ya wuce 'ya'yan baba.
Dr. Mrs. Abubakar.
Da kuɗi mun zarce wulaƙanci.
Ina muku maraba da zuwa wannan gayyata ta da na yi muku. Ina kuma mai farin ciki kan haka. Abin da ya sa na kira ku, wato wata matsala ce ta taso mu wacce na rasa gane yadda zan shawo kan matsalar, sai na ga ya kamata in kira ku a matsayinku na abokan aiki na kuma gogaggu akan harkar likitanci. Na ce zo domin mu haɗa kai mu ga yadda za mu shawo kan wannan matsala. Wato ina da patient, amaryar Alhaji Baba, ta zo wurina ta sanar da ni tana da matsala ta rashin haihuwa, saboda ta yi aure da Alhaji shekara 6 ba ta haihu da shi ba, kuma uwar gidanta ta haihu, ita kuma shekarar ta 6 ba ta haihu da shi ba. To sai ta zo domin a duba mata shin wani matsala ne yasa ba ta haihu da Alhaji ba. Ko da na duba sai na ga ita ba ta da matsala. Bayan mun yi gwaje-gwaje, Sai na buƙaci shi Alhajin ya zo domin mu duba shi kuma ɓangarensa. To ko da ya zo muka duba, bayan mun yi bincikenmu sai na gano cewa Alhaji yana da matsala a wurin ƙwayoyin haihuwarsa.
You mean kana nufin ba zai sake aihuwa ba?
To, eh to kusan haka. Amma har yanzu ba mu establishing facts akan haka. Muna kan bincike tukuna.
Ka binciki blood group nasa ko kuma genotypes nasa?
Eh to, gaskiya ban yi bincike akan waɗannan ba.
Go through that.
To shikenan, sai yanzu da ka tunatar da ni akan haka insha Allah zan yi.
Muna ta bincike, ana ta cewa ana ta research akan matsalar rashin haihuwar shi. A tunanina, akwai yaran da ake haihuwarsu suna ƙanana su girma, suna haɗuwa da wani ciwo. Ba wani ciwo ba ne face wa hangun da ake samu. To idan ba a yi treating yaran tun suna ƙanana an lura da su an gane menene matsalar ciwon ba, to yana affecting parotid gland ɗinsu. Shin ka yi wani bincike akan shi wannan gland ɗin?
Eh to gaskiya wannan binciken shi ma ban yi ba.
Ya kamata a ce ka yi bincike, shin ya taɓa samun wannan matsalar ciwon hangum ɗin yana yaro? In har ya taɓa samun wannan ciwon, to ba mamaki shi ne hana shi haihuwa.
To shikenan. Dr. Muhammad, Mrs. Abubakar, na gode. Hakika na ji daɗi kuma zan yi amfani da su.
That's good.
Ganin cewa an shawo kan wannan al'amari.
That's good.
Kuma ina fata duk lokacin da na buƙaci ku zo da irin wannan matsala ta taso mun za ku zo.
No problem. No problem.
You're welcome, ba damuwa.
No problem. Well done.
Na gode.
Well done.
Na gode.
Well done.
Na gode.
That's good.
Na gode.
That's good. Yeah.
Thank you.
Ai na je na karɓa sai suke sanar da ni cewa ka zo ka karɓi saƙon zo wurinka.
Eh, ƙwarai da gaske. Na karɓa test ɗin. Kuma bayan na duba test ɗin sai na ga cewa akwai yiwuwar in sake zurfafa bincike a kanka.
Ba damuwa, idan dai hakan zai sa Hajiya ta samu maganin matsalar da ke damunta, za a iya yi.
Ƙwarai, haka yana da matuƙar muhimmanci. Zan so in gwada jininka da na 'ya'yanka sannan kuma in yi muku test na genotype.
Hakan yana da muhimmanci ne?
Ƙwarai yana da muhimmancin gaske.
To shikenan, zan kawo su su gansu.
Na gode da wannan dama da ka bani. Binciken ya tabbatar mana da cewa baba ba shi ne mahaifin waɗannan 'ya'yan. Amma abin tambaya a nan shi, shin ya kamata mu faɗa wa baba sakamakon wannan bincike ne ko?
A'a, lura da ethics na aikin likita na confidentiality, wato ɓoye sirri, sai dai abin da ya shafanci dalilin ɗaukan aiki, tsaro ko kuma abin da ya shafanci shari'a. To a nawa ganin wannan abu ne da ya shafanci shari'a domin maganar gado wanda addinin musulunci ya yi magana sosai a kai. Kuma tun da ya tabbata ba shi ne ya haife su ba, bai kamata a bar shi cikin duhun rashin sanin haƙiƙanin 'ya'yan shi saboda gado.
Ina ganin maganar shi gaskiya ce. Ya kamata a ce an faɗa ma Alhaji. Sai dai kuma ya kamata a ce lauyan shi na nan don ya rubuta. Sannan kuma abu na biyu shine ya kamata a ce an faɗa ma Alhaji. Amma ni a gurina, lura da patient ɗin abu ne wanda ya shafe shi. Tun da dai abu ne wanda ya shafe shi, adalci ne da kuma sha'ani na shari'a. Ya kamata a sanar ma da baba.
Well, ni ina ganin ya kamata mu yi mishi bayani shi kaɗai, saboda patient autonomy, saboda shi kaɗai ne ya kamata ya ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
To, shaura ƙa'idodin aiki fa. Shin abin da za a faɗa masa yana da amfani ga shi patient ɗin?
Ya kamata mu tabbatar da adalci a kan haka.
To kaga a wannan yanayi ba abu ne mai kyau ba.
Abin da aka gano ba zai cutar da patient ɗin ba. Kaga idan muka faɗa wa baba, abin da zai biyo baya zai matuƙar ɗaga masa hankali.
Alhaji ya sadaukar da dukiyansa da lokacin shi akan 'ya'yan wasu. To gaskiya ina ganin adalci ne mu faɗa masa gaskiya.
Da kuma 'ya'yansa.
A'a, bai kamata a sanar mu da wasu daban ba bayan shi baba. A halin yanzu, baba shi kaɗai ne wanda ya kamata a ce ya sani. In ya so sai ya sanar mu da lauyoyin shi, amma bayan wannan bai kamata a ce 'ya'yan shi sun sani. Sannan a matsayin mu na likitoci, tsarin aikinmu ya hore mu da mu sanar da gaskiya komi ɗacinta. Ni a ganina faɗan gaskiya a yanzu shi ya fi kyau. Don ba zai yiwu ya zo ya ji wannan magana daga baya ya ji daɗi.
Ina ganin haka ne.
Lafiya da jika ce kana so ka gani ni kaɗai?
Haka ne. Ah, baba, a matsayinka na musulmi, na san za ka iya rungumar ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Haka ne. Doctor, idan kana jin tsoron gaya min cutar da take damuna ne, kar ka damu. Ka gaya min kai tsaye. Saboda na san cewa kowane mai rai mamaci ne. Saboda haka a shirye nake. Dama kwana biyu na ɗan yi rashin lafiya. Idan kana so gaya min cutar da ta sami rashin lafiyar nan, ƙofa a buɗe take, faɗa min kawai.
Shin baba, ka taɓa samun cheek swelling ko kuma in ce hangum kafin kai aurenka na farko?
Eh, na taɓa samu amma tun ina yaro abin ya faru da ni.
To, wato mafiya yawan iyaye ba sa mai da hankalinsu akan irin wannan larura idan ta sami 'ya'yansu. Ba sa neman maganinta tun daga farko. Shi yasa take illa daga baya a zo ana da na sani. Baba, ba mamaki wannan ciwon hangun da kai kana yaro ya haifar maka da ciwon primary infertility.
Me kake nufi kenan?
Baba, ina nufin ba za ka iya haihuwa ba.
You can't be serious. Wannan wace irin magana ce? ‘Ya'yana huɗu ba.
Calm down, calm down, baba. Ina mai tabbatar maka da cewa sakamakon gwaje-gwaje da muka yi ya tabbatar mana da cewa ‘ya'yan nan fa ba ‘ya'yanka ba.